Yanzu a maimakon ka kai sallama sai ka shigo har cikin gida, ga iyalina ga komai. Haba, haba Alhaji.
Kai, Bari ka jin gaya maka. Ne maka tauna, ne maka haɗiya, duk baka gani ba. Saboda haka ba na san abin da za a ja lokaci ko a ɓata min lokaci ko a ɓata min rai. Abin da nake so da kai, ka tattara ina ka ina ka ban min gida.
Eh.
Eh.
Dan Allah, dan Annabi Alhaji, ya za ka yi mu haka? Wallahi kullum da kuɗin ka nake tashi nake kwana, ka gaba. Kullum da biro da takarda, yanzu ma na ɗauka Sabi ne ya zo zai bani lambar wani mai gida na ya taimaka min ko na samu wani abu a gun sahaba Alhaji.
Halilu ne ya zo. Saboda haka yau za ka fita.
Ah, dan
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haba Alhaji, haba Alhaji, haba Alhaji. Da girman ka Alhaji, ana ganin girman ka a garin nan. Ku zo ku ta faman cece ku ce akan wani abu.
Kai.
Alhaji. Ai ya kamata a ringa duba.
Bari in gaya ma wani abu guda ɗaya. Abin da yake cutar al'umman mu katsalandan. Duk garin haka, garin katsalandan, ana abin da babu ruwanka, garin leƙe. Duk haka aka riƙa kashe al'umman mu, aka riƙa harbe su. Daga leƙe munafunci, yanzu kai mai naka a ciki?
Haba, ai da na ruwa a ciki, shi da ruwana da shi, kai ma da ruwana da kai, tun da ruwa kota ne mu. Ai bai kamata a zo a irin wannan ba.
To gidana ne yake haya. Ni kuma na gaji a ce min yau, a ce min gobe. A ce min yau, a ce min gobe. Ta ƙi ta ci, ta ƙi ta ƙare. Don haka kawai yaban min gida.
Alhaji, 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 dan Allah da Annabi, duk ƙoƙarin da nake ma, ka gaba takalma na kullum akan bin kuɗin ka fa nake ba, kullum akan na samo ma kuɗin ka, amma ba haka tausaya mun ba, ga haihuwa, ga halin da nake ciki. Ba Alhaji, ai ka yi haƙuri.
Ga haihuwa?
Eh mana.
Kai tun kafin ka ɗau cikin baka tanadi abin da zaka tanada ba.
Na tanadi na
Zan ci mutuncin Iyalin Iyalin kaɗin banza, iyalin kaɗin wofi, ina ni ba iyalina ba zan kai musu abinci kenan ba su mutu.
Iyali na a ciki. Iyali na fa. Amma
To shikenan, tun da kai ba za a gama ba sai ka je ke ta yi.
Kar a ƙara ganin mutunci.
Shikenan, tun da kai ba za a gama Iyalinsa za ka shiga mai cikin gida.
Kar wanda ya ƙara ganin mutunci na. Kai kana ganin mutuncin kanka ka zo kai wannan kitsan. Kai cibiri cibiri. Kai yanzu waye zai yarda da kai a haka? Kai cibiri cibiri, kitso da kitso da shampo. Kuma duk dan mata kuke wannan abun, ba don wani abu ba. Kai baka gaya kanka gaskiya ba sai ni.
To amma an Dan Allah ɗaya ka ji na gaya ma, kuɗi dai za a baka, amma ka ɗan bani ɗan daƙiƙa na wata 2 ma ya ishe ni.
Kai tashi fa za kai. Rata zan baka, rata ta zan baka, ba rata ba.
In kan fa ka shiga mun ɗazu ka shiga kuma ni na ɗauka Allah wani ne ya zo wanda na sani ne.
Alkuran har gadon matarka zan ci.
Eh.
Har gadon matarka.
Wallahi yau kuma za mu kwana kenan.
Har gadon matanka za mu je.
A dan Allah ka kai mu haka. Kakkai mun haka, kakkai mun kar kuma mu zo mu zube da rigima mana.
Ina gudun ta.
Alhaji, ba mutuncin ka bane ba.
Kai bari in gaya maka.
Eh.
Ne maka tauna, ne maka haɗiya, duk baka gani ba ko?
A na gani wallahi.
Kana nuna min cewa ni da gidana ba zan shiga ba.
Wallahi na gani. A yanzu ai ba mallakin ka bane eh.
Kai. Ban san fa darajar iyalinka ba.
Eh.
Kwarai, me mun zafi da su? Ni kuɗi su ne a gabana.
To ba kana
Daga ina nake kuɗi, ina za ni kuɗi. Yau a ƙasar nan in baka da shi ba mai ganin darajarka. Ba wani abu da aka sa gaba a ƙasar nan a yanzu illa kuɗi. Ba a ganin darajar komi sai kuɗi. Idan kana da kuɗi a yi rayuwa da kai, in baka da kuɗi ba za a yi rayuwa da kai ba. Saboda haka kana kwance a gadon matarka, ni kuma ina kwance, kana gabar ina yamma.
Waye wallahi a haba, duk da gidanka ne haka shari'a ta ce, haka shari'a ba na so fa nema barna haka yanzu duk abin da nema ya dai fa a ce binki.
Jama'a, gidana ne! Gidana! To tsaya, tsaya. Yaushe za ka ban kuɗi na?
Yau ba ni sati 2 ma.
Eh?
Sati 2 wallahi.
To sati 2 in baka ban kuɗi na ba, duk abin da ya faru da kai sai abin da ka gani.
To shike.
Ni dan ban in yi zigidar akan kuɗi ba.
Eh.
Yawa eh.
Inna lillahi.
Ha?